بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa a daidai wannan lokaci za mu kasance tare da ku a cikin wannan shafi mai tarin albarka mai suna Abba Zainabiya, wanda a cikin wannan shafi muke sa ran za mu gabatar da raddi zuwa ga Yahaya Jingir, shugaban 'yan Izala na Jos, wanda kamar yadda muka rubuta a title ɗin rubutun namu, za ku ga haka muka rubuta. Da ƙarshe kuma muka ƙara da cewa shin da gaske Izala tana da alaƙa da Boko Haram? To insha Allahu za mu gabatar muku a yayin da muke gabatar muku da raddi zuwa ga wannan mutumi. Da farko, kafin na shiga kai tsaye dangane da raddin da nake so na yi masa dangane da wasu zantuka da muka ji yayi wanda suke nuni da suka ga aƙidar mu ta Shi'a, wanda hakan ya sanya muke gani ya kamata a ce mun fito mun yi masa raddi dangane da waɗannan zantuka da ya yi. Da ba daban ya yi su waɗannan zantuka ba, da ba ruwanmu da shi. To amma tun da ya shiga makomarmu, to mu ma kuma za mu mayar masa da martani daidai da abin da ya aikata, musamman idan muka yi duba da wannan zamani da muke ciki. Aƙidar Izala, za mu iya cewa wasu abubuwa da suka ɗaukar wa kansu, sun ɗaukar wa kansu wata hanya wadda suke so su ga sun muzanta aƙida na Shi'anci a idan al'umma, wanda su al'umma masu saurare idan suka ji zantukansu, suka ji zantukanmu, su ne za su yanke hukunci akan haka. Yanzu a taƙaice dai, ba da ɓata lokaci ba, zan sanya muku ku ji bidiyo ɗin da wannan bawan Allah ya saki dangane da suka ga aƙidar Shi'anci, kafin mu shiga kai tsaye dangane da raddin da muke so mu yi masa.
Najeriya tana son Shi'a ta rikita ƙasar nan ne kuke ɗaukan makami kuna basu, kuna basu, kuna so ku shuka bala'i, ku shuka mana bala'i a ƙasa. Wallahi wai wai fa akwai wanda suke gaya ma, akwai wani ɗan Shi'a a gwamnatin Najeriya nan, wallahi wai in aka je aka ɗauke shi, duk aikin da ya shafi mutanen sai ce wai sai ka zama Shi'a a baka kaza. To wai nan wannan ƙasar Shi'a ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi'a na zaɓe? Mun ba in ba zaɓen a samu shugaban ƙasa, in ba zaɓen a samu wakilan majalisar dokoki, in ba zaɓen a samu majalisar dattijai. To wai mu bai sa mun yi zaɓe kuma ake ba Shi'a? To wai ku sauran 'yan majalisun kun zuba ido, Shi'a yana ɓanna, kun sani ko ba su sani ba? Wannan zalunci ya kai zalunci. A ɗauki makarfafa a ba Shi'a, Shi'a ba. Yanzu ni Shi'a nan na faɗa ne, ba su suka kashe Sayyidina Usman ba? Shi'a baya zagin Sayyidina Abubakar? Wani musulmin Allah ne zai taimaki mai zagin Sayyidina Abubakar? Dan me za a taimaki mai zagin Sayyidina Umar? Dan me za a taimaki mai zagin Maka? Ko mai shiru? To wai ku Shugabannin musulunci tun na da da na yanzu su zo su tabbatar da 'ya'yan musulmi a makarantu, su ce su yaga certificate, suna zagin musulunci. An bullo da Boko Haram, sun jefa mana bom a masallaci, sun jefa a Kano, sun jefa a coci-coci. Wai amma har yanzu wai ba a gane ba. Idan aka kakkafa Shi'a a gurare masu ƙarfi aka cuce mu. Ina jin an taɓa samun wani Shi'a a Najeriya da ya taɓa aiki a majalisar alhazai, aka ce shine ya yi ta ce a ƙara kuɗi don mutane su daina sha'awar Maka. To an daina sha'awar Maka nan? Yanzu wa ya biya kuɗin zuwa Iran? To me za a je a Iran? Ka'aba ina take? Masallacin manzo Allah ina ke sallah? To sai a zo a ɗauki Shi'a a sashi a cikin aikin haji, a ɗauki Shi'a a zo a bashi makami ya ta barna. Dan Allah muna roƙon ku gwamnati, dan Allah gwamnati ku yi bincike, dan Allah kar ku halaka ƙasar nan.
To, kamar yadda kuke sauraron zantukan wannan mutumi, abu na farko da ya fara dangane da shi wanda nake sa ran zan masa raddi a kai shine ya ɗauko wata magana da yake cewa Nijeriya tana son Shi'a ta rikita Nijeriya, ya zamto cewa ake ɗaukar dukkanin wasu makamai ana ba 'yan Shi'a. To, a nan tambayar da muke so mu yi wa shehin malamin, kamar yadda yake faɗin wannan magana ɗin, shin asasan ita Najeriya an kafa ta ne akan asasan kawai sai wanda yake ɗan Izala ne, ba salafe, ba wahabe, mai shiga masallatai yana ɗana bama-bamai? Shin an kafa Najeriya ne don shi kaɗai kaɗai ya amfana da ita? Wannan muna so idan mutumin nan ya saurara zantukanmu, muna so ya ba mu bahasi akan haka. Sannan kuma idan muka yi duba da yanayin Najeriya, ba iya 'yan Shi'a ba ne kaɗai, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai kuma su 'yan Izala ɗin, sannan kuma akwai Kirista waɗanda suke addinin Masihi, sannan kuma da wasu har da ma wanda ma ba shi da addini akwai. Kuma dukkanin wanda ya je ya karatu dangane da abin da ya shafi, yana da certificate wanda zai iya, yana da yanci a matsayin sa ɗan ƙasa ya nemi aiki ya samu, ba da zarar an duba ƙabilanci ba. Wanda wannan mutumin ya nuna tsagwaron ƙiyayyarsa ne da Shi'a ya sanya ya faɗa haka. To amma a nan abin da za mu tambayi wannan mutumin, shin Najeriya an kafa ta ne domin Salafawa su amfana da ita su kaɗai? Sannan yanzu ka gaya min, idan da za a ce za a ansama mutanen da suke cikin Najeriya gabaki ɗayanta, shin 'yan Izala sun kai yawan da 'yan Shi'an suka kai a Najeriya a yanzu? To yana da kyau ya kasance mutum idan ya san zai fito ya buɗe baki ya faɗi wani abu, to ya san cewa duk abin da zai furta, ya san cewa ya san me zai faɗi, domin idan ya furta ya faɗi bai san amsar da za a dawo masa da ita ba. To sai abu na biyu kuma, sannan dai akan dai wani ɗan Shi'a ya fito ya magana akan wani ɗan Shi'a da yake aka ba shi wani makami wanda ya sanya kamar yadda ya faɗa, tunda duk da ni na san wannan abin zai yi wahala ya kasance gaske ne, domin ni dai ina da kyakkyawan fata akan dukkanin wani ɗan Shi'a, saboda na san duk inda zaka samu ɗan Shi'a zaka same shi mutum ne mai neman lumana da zaman lafiya a duk inda ya kasance a cikin al'umma, ba za ka same shi ana kace-kace da shi ba. To amma wannan mutumin ya ce an ba wani ɗan Shi'a wani makami a cikin wannan gwamnatin, har ya sanya yake faɗi cewa wai kuna so ku shuka mana bala'i. Yanzu wai ɗan Shi'a shine ya zama bala'i a gun Salafawa. To shin a nan Abin da ya kamata mu ma 'yan Shi'a ai muna da haƙƙi, tunda Najeriya ba ta Salafawa ba ce ba, ba kuma an yi ta bane domin Salafawa ba, an yi ta ne domin dukkanin al'ummar da yake cikinta, yake rayuwa a cikinta, domin shi ma ya amfana da abin da yake cikin wannan ƙasar. To don haka shin Minista Pantami ɗan Shi'a ne? Ɗan Izala ne. Yanzu shin ka gaya mun, ka fito ka gaya mun wanda ɗan Shi'a ne guda ɗaya wanda yake cin gajiyar da yake samu a wannan gwamnati? Ka gaya mini. Ko kuma wani ɗan ɗariƙa gashi wanda yake ɗan ɗariƙa ne, in ba ya ku ya ku ba, ku da kuke Ahlus Sunna. Mutumin nan kafin ya hau minista sai da ta kai mutumin nan ya dinga yin wasu zantuka yana cewa ai duk mutumin da ya kasance ya zama minista kusan zai siyar da lahirarsa ne domin ya fifita duniyarsa. Ya yi wasu zantuka waɗanda suke makamantan haka, wanda muna da sautin muryarsa da bidiyo a yayin da yake wannan magana, wanda yake cewa in son samu ne bai kamata ana ɗaukar abin da ya shafi wani al'amari na minista ana ɗauka ana bawa kamar mutane, wasu mutane dai da yake ambatawa. Duk da ni dai almuhim ba wannan nake so in ɗauko masa ba. Shin da wannan magana kai da ka ɗauko kake ta ɓaɓatu dangane da ita gwamnatin da yanzu take ci ta yanzu, shin a yanzu da ita wannan gwamnatin take ci, duk da ku mun ji ku kuka fito kuka campaign kuka sanya aka zaɓi Buhari, lalle ku kuka sanya aka sanya, saboda lokacin da kuke campaign ɗin nan akwai waɗanda suka fito ma suka ce duk wanda bai fito ya yi zaɓen nan ba kuke nema ma kamar ku kafirta mutane ma, da ƙarshe ku ce mutum kaza ne in bai yi zaɓe ba, to an fito an yi zaɓen. Ku gaya mini yanzu da yin zaɓen nan da kuka fito kuka je kuka dangwala kuka komai, yanzu zub da jinayen nan da ake yi na bayan Allah, kai kana tunanin cewa shi shugaban ƙasar da yake shugabanta al'ummar da suke Najeriya, shin duk wani jini na mutum ɗaya da aka sheƙar, shin kana tunanin cewa shi kaɗai ne yake da alhaki akan wannan? Ba shi kaɗai ba ne ba, har da kai da ka zaɓe shi, kai ma kana da alhaki akan wannan. Sannan baya ga haka da kake magana cewa shi wancan ɗan Shi'an ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shin ku a yanzu a gwamnatin nan ina ne ba ku shiga ba? Menene ba ku aikata a cikin gwamnatin nan? Sannan sai abu na uku, sannan ka ce ita Najeriya wai nan ƙasar Shi'a ce? To mu ma amsar da za mu baka a nan shine za mu ce maka shin Najeriya ƙasar Izala ce? Idan amsar ka ita ce Najeriya ba ƙasar Izala ba ce ba, to mu ma za mu ce eh, Najeriya ba ƙasar 'yan Shi'a ba ce kaɗai. Amma muna fatan in Allah ya so ya yarda, bi idinillahi ta'ala, hasken Ahlul Baiti zai filfila a Najeriya, ta yanda har cikin gidanka sai ya shiga. Sannan sai abu na huɗu, sannan ka ce 'yan Shi'a suna yin zaɓe? Shin idan ranar gobe ƙiyama ka je zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shin za a tambaye ka shin kana yin zaɓe ne? Shin meye ma hukuncin yin zaɓen a addini? Yana da kyau kafin ka yi zaɓen ma ka san meye hukuncin shi zaɓen, sannan ka san wane ne za ka zaɓa wanda zai kiyaye rayukan al'umma, ya kiyaye dukiyoyin al'umma da jinenan al'umma. Ba haka na ake yin zaɓe ba. Shi ma yana da nashi hukuncin, walau a kutubu a littattafan naku na Ahlus Sunna, walau kuma a littattafan Shi'in akwai wannan. Ya kamata ma algafarta malam a je a ƙara nazari. Sannan sai abu na biyar, Sannan ka ce me ya sanya idan kun yi zaɓe ba a ba ku makamai, sai ya zamto cewa ana ba wasu. Kai, wannan abun kunya ne ka fito kana yin wannan magana ɗin ma. Yanzu ko minista Isa Pantami da yake a yanzu, ko shi ba shi daga ɗaya daga cikin makarabanku a cikin gwamnatin nan? Sannan mutane nawa nawa wanda kuke da su a ɓoye, waɗanda kuka dinga san su ne suna daga cikin waɗanda kuka sa yanzu a kwanan nan kuka tare akan wani bawan Allah wanda shi da Allah subhanahu wata'ala ya dogara, kuka haɗa a kansa, kuke ƙoƙarin ku ga kun ga bayansa. Wannan ta sanya kuka yi maja har kuka je kuka jawo abin da ya sanya aka kulle masa masallaci. Har yanzu bawan Allah nan kun ƙi kusa a buɗe masa masallaci. Inda a ce ba ku da uwa a gindar murhu a cikin ita wannan gwamnatin, shin har ka isa ka fito ka faɗa haka? Har ka ma fito ka faɗa haka kai? Ya kamata Allah mu ji tsoron Allah. Da wannan maganganun da ka fito kana yi, da ma fitowa kai kana yin bayani dangane da halin da al'ummar musulmi suke ciki a Najeriya. Kowa ya sani yanzu halin da muke ciki a Najeriya, abin ya ƙazanta, ya munana. Sannan kuma ka kawo wata magana mai mahimmanci wanda hakan ya sanya na fahimci cewa wannan bawan Allah bai san me tarihi ba. Ya kawo wata magana wadda yake magana yake cewa wai 'yan Shi'a su ne suka kashe Usman. To bayan ya kawo wannan magana ɗin, sai mu ce wa wannan bawan Allah, mu ce shin ya san abin da ya sabbaba ma ita shahadar shi ita rasuwar Usman ɗin? Bai sani ba. To ya kamata inda a ce ka san tarihi, ka san meye tarihi ma, bai kamata ka kawo wannan abu ba, domin abun kunya ne a gare ka. Amma a duk sanda kake so mu zauna da ni da kai akan wannan kadiya ɗin, ka zo mu zauna a kanta. Zan tabbatar maka da su wane ne suka kashe shi, kuma me ya jawo aka kashe shi. Sannan sai kuma magana ta biyu, yana magana yana cewa wai wannan musulman Allah ne zai taimakawa mai zagin Abubakar da Umar. Sannan kuma ya ƙara hadda cewa wai mai zagin Maka. To wannan mu dai ba mu sani ba, ba mu taɓa ji ba. Idan kuma akwai inda ka ji wani daga cikin malaminmu ya aikata hakan, sai ka nuna mana. Amma mu muna da hujja wadda ta tabbatar da cewa su waɗanda kuke marawa bayan, wanda kuke marawa bayan, idan an magana kuna magana cewa idan mun zo mun faɗi wata ƙadiya wadda ta shafi wani sahabi, sai ku ce mana mun zagi sahabi. Bayan gashi nan a cikin littattafan ku duk waɗannan abubuwan yake. Ibn Taymiyya da kansa ya kawo a cikin littafinsa mujalladi na 4, ya kawo a shafi na 155, inda yake nuna tsagwaron ƙiyayyarsa ga Imamu Ali. Sannan kuma ya kawo wasu sahabbai ma da yake nuna cewa suna nuna ƙiyayyarsa ga Imam Ali. To me ya sanya haka? Yanzu shin wanda ya nuna, wanda ya fito yake nuna waɗannan abubuwan, yake faɗin waɗannan abubuwan, shin wane ne zaka iya cewa yake zagin sahabi? To kaga dan haka a nan wajen idan muna so mu yi adalci, za mu gane cewa idan zagin sahabbai ne yana cikin littattafanku.
Idan ma akwai wanda yake cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, to ba 'yan Shi'a ba ne ba, 'yan Izala ne, Salafawa, Wahabiyawa suke zagin sahabbai, kuma suke zagin dukkanin wani mai kare martaba ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan kadiyar da ya ɗauko ta ba komai ba ne ba, yana so ne ya ɗora alhakin wannan kisan na shi Usman ɗin da yake magana ɗin nan, yana so ya ɗora alhakin ne ga Imam Ali, tunda shi ne shugaban 'yan Shi'a ɗin a wannan lokacin nan. Abin da yake so ya bayyana wa mutane kenan. Kamar yadda a baya akwai wani daga cikin Basalafe, yana daga cikin manyan malamansu, wanda na san idan ba a manta ba an san shi, ana kiransa da suna Dare Ahmad Gumi, wanda ya fito yana ta kushe Imama Ali, yana cewa mai Imama Ali ya aikata a tsawon shekara 4 da ya yi yana shugabantar al'ummar musulmi, me ya iya aikatawa? Kusan cewa duk a wannan shekarun da ya yi kusan ya ƙare su ne da ana ta shekar da jinanan mutane. Kaga yana so ne ya kushe martaba ta Imamu Ali, wanda kaga idan mutane suna da nazari da tunani a wannan wajen, in suna so su yi wa mutane adalci, ya kamata su gane cewa mutanen nan tsananin ƙiyayyarsu suke fitowa da ita suna nunawa ga annabi da iyalan gidansa. Domin wane ne Imamu Ali? Yana da kyau mu san wane ne ma Imamu Ali a gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, yake magana yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ga wa Imamu Ali, yana magana yake cewa, yana cewa qala Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ga Imamu Ali alaihi salam yana cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Yake faɗi yake cewa illa annahu la nabiyya ba'di. Yake magana yake cewa imam matsayin misalin Imamu Ali alaihi salam a gurina kamar misalin Haruna ne a gun Annabi Musa. Yake cewa sai dai cewa ni babu annabi a bayana. To wannan fa matsayin fa Imamu Ali a gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma duk yake buƙatar ya san inda wannan hadisin yake, yana da buƙata ma a duk sanda mutum ya ɗauko muku wata magana, yana da kyau in ya ɗauko muku ya gaya muku a inda ya samo ta da isnadi ingantacce, kuma shin wannan magana ta fito ne daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga dukkanin mai so ya san wannan magana din da nake bayani, mutum zai iya zuwa ya duba Usulul Kahfi, ya zo a cikin Usulul Kahfi a cikin juz'i na 1 a shafi na 58. Ga dukkanin wanda yake so ya je ya bincika zai ga wannan. Sannan shin daga cikin waɗancan da ya kawo yake magana dangane da batun Abubakar da Umar da Usman, kowa ya sani ba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne ya naɗa su domin su zama kalifofinsa ba. Kowa ya sani zaɓe ne na shura aka zaɓe su a wani waje da ake kira Saƙifa, wanda dukkanin wani basalafi ya san da haka, yana na a cikin littattafanku, sun san da wannan abu. Da ma kuna ajiye su ne a matsayinsu na sahabbai, to wannan ba za mu ci mu ba, amma fa ba fa wani wanda ya isa ya ce mana dukkanin waɗannan mutanen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne ya nasabta su su zama kalifofinsa a bayansa. Babu, kuma baka isa ka tabbatar ba, babu wanda ya isa ya zo guna, wani basalafe ya zo guna ya ce zai tabbatar min da wannan, babu, ko a hadisi ko da nasi na aya Alkur'ani, babu wani basalafe da isa ya zo tabbatar min da wannan abu. Amma kuwa Imamu Ali ba zan tabbatar maka da nassi na hadisi da kuma nassi na aya na Alkur'ani da kuma Bayan na tabbatar maka da wannan, zan tabbatar maka a cikin littattafan naku da kuma littattafan namu, zan tabbatar maka da inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya Imama Ali ya zama kalifansa a bayansa. Kuma ƙiyayyar da kuke nunawa ga wannan ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya masa, wannan ya sanya kuke fitowa kuke samun damar faɗin dukkanin wata magana duka ga ya dace ku faɗe ta akan mu, musamman dan kun ga kun fito kuna faɗin wasu maganganu, mukan yi shiru mu ƙyale ku. Duk da ba wannan muhallin nake so in shiga ba, muhalli na da nake so in ida da shi shine bacin raddin da nake maka dangane da maganganun ka tobarar da kai, ita nake so na yi ma raddi tukunna akai. In ya so wannan daga baya, idan da akwai wani basalafe da yake jin cewa zai zo mu zauna da shi akan wannan, sai mu zauna da shi. Amma abin da nake so na yi bayani dangane da shi shine dangane da maganganun da ya yi. Yawwa, sannan ya yi magana ta biyu, ya yi wata magana, yana magana cewa sannan ya ce 'yan Shi'a suna sanya mutane su yaga takaddun makarantunsu saboda suna masu ce musu kada su yi aikin gwamnati da sauransu dai. To za mu so da Allah ya tabbatar ya kawo mana shaida guda biyu ko ɗaya ga wani ɗan Shi'a da ya yaga takaddun nasa, ko kuma ya sanya wasu suka yaga takaddun nasa a faifan bidiyo ko kuma a faifan CD, wanda hakan da yake magana ɗin ya kasance ya ko ya tabbata. Muna jiransa ya zo ya ba mu amsa dangane da wannan kenan. Sannan sai yake magana cewa wai an bullo musu da Boko Haram, sun zo suna ta tada musu bamamai a masallaci da har ya ƙara da coci da sauransu. To ai muna jin zantukan malamanku dangane da abin da ya shafi Boko Haram. Kowa ya sani Izala ita ce tushen Boko Haram. Na haka za ku ga a farkon title ɗina na sanya shin da gaske ne, da gaske yan Izala na da alaƙa da Boko Haram. Wannan ina sa ran tabbatar muku da wannan cewa daga cikin zantukan malaman nasu wanda suke itikadin cewa Boko Haram ɗin nan ba su da alaƙa da ita, amma sai muka samu daga cikin manya-manyan shahararrun malamansu wanda kowanne daga cikinsu ya yarda da waɗannan malaman. To sai mu ji me suke magana dangane da abin da ya shafi ita wannan Boko Haram din. To za mu ji me Jafar yake cewa.
To wannan kenan, kun ji fatawar da yake badawa dangane da waɗanda su suke cewa ɗin su suna da alaƙa da su, su suke fitowa suke zaɓar su. Ga abin da Jafar ya faɗi dangane da su waɗannan mutane, yana magana cewa za su je su sanya a yanko kansu. To kaga daga inda fa ake samun
Matsala fa kenan, irin wannan jihadin fa suke yi fa na wai za a je a yanko kan wani. Yau ka gaya min ina wani ɗan Shi'a ya taɓa faɗin irin wannan makamaicin magana da shi Jafar ya faɗa. Sannan kuma magana da kake magana na cewa ana zuwa ana tada muku bama-bamai a cikin masallaci, wannan magana ce wadda ka faɗa ma bai kamata ma ka faɗe ta ba, domin ai ku kuke dasa. Tun daga abin da Jafar yake magana ya kamata ka ji daga gare shi.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama. Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su. Ya kulu Ja'far, Malam Ja'far.
To ba sai na sanya duka ba. Wannan daga cikin irin zantukan malaman su cewa za su je su dasa bom, za su yi wane ne da wane ne. Kaga kuma duk wani ɗan Izala ba salafe ya yarda da wannan malamin, malami ne na Izala da sauransu. To ga abin da yake faɗi. To kaga bai kamata ka fito ka ci cewa wai wasu suna zuwa suna dasa muku bom ba, alhalin ku kuke dasawa. Wani Allah kai imanin ka ne bai kai da ka je ka tashi ka je ka dasa bom ɗin ba. To amma dai ka ji shi abin da yake faɗi, da kuma wanda ya mara masa baya Albani, shi ma gashi har da za su yi launching, su yi kaza, su yi kaza. To ya kamata ku ji tsoron Allah, ku sa Allah a cikin al'amuranku. Ba wai ƙarya da ƙazafi shine zai zama abin da za ku ce za ku zo kuna haƙaƙa shi a cikin al'umma ba. Mutum zai zo da wani babban tunaninsa, ya zo yana yin wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. A nan ma ya kamata ya kasance matasa, musamman matasa 'yan uwana da kuma sauran al'umma, yana da kyau ya kasance mu san me muke, mu farga. A duk sanda ka ji wani mutum yana magana, yana fitowa a yi jihadi, a ɗau makami a farma wani, ko wane mushriki ne, wane kafiri ne, wane zindiki ne, wane kaza da kaza ne, to wannan mutumin ya kamata kai taka tsantsan da shi, domin wannan mutumin nan waɗannan maganganun ba haka ne yake yin su ba, da akwai abin da ya taka. Kuma wannan maganganun da suke yi din kwangila ce aka ba su, saboda kwata-kwata addinin Izala addini ne na business. Da haka Izala tun da aka samar da ita za ga duk wata matsala. Ai a baya na yi wa wani basalafi Abu Aisha raddi dangane da wasu maganganu da ya zo dinga yi na ƙarya dangane da aƙidar Shi'a, wanda inda za ka zo ka tutsa shi a gaba ka ce abubuwan nan da ya faɗa ya fito ya gaya maka a inda ya samo su, wallahi ba zai iya gaya maka ba. To haka wannan basalafin shi ma ya fito, dattijo da shi girma yana daɗa kama sa, dama zuwa ya ta ƙoƙarin yaya za a yi aikin da zai ribanta ranar gobe kiyama, ko da ya je wa Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya je wa Allah subhanahu wata'ala salin alin, saboda shekarunka suna daɗa ja, kuma muna duba yanayin kana da farfara, bai kamata a ce mun zo muna faɗin wasu maganganu a kanka ba, saboda muna an nuna mana mu girmama manya, mu mutunta su. To amma ya kamata ka mutunta kanka, ka san irin maganganun da za ka dinga yayata su. Dan kana limamin Juma'a za ka hau mambari kana faɗin abubuwan da kwata-kwata babu su. Ya kamata matasa mu faɗaɗa tunaninmu. Ya kamata wani ya zo ya dinga ƙoƙarin yadda za a iya tusa mana wani tunani wanda tunani ne wanda in kai za ka faɗaɗa tunaninka za ka yi tunanin da ya fi nasa. Ya kamata mutum ya yi abin da zai ribance shi duniyarsa da lahirarsa, ba wai ya zamto cewa mutum ya dinga aikata wasu abubuwa wanda suke marasa kyau ba. Wanda inda a ce za mu zauna dangane da shi da yake cewa ba su da alaƙa da Boko Haram, gashi ai mun ji dangane da shi maganganun da shi Sheikh Jafar yake yi. To shi kuma Shekau me yake cewa dangane da su?
Me yake cewa? Wanda maganganun da yake yi gashi, maganganun da yake cewa yana mana su ne 'yan uwansu Ahlus Sunna. Kuma duk wannan kalmomin na jihadi na za a je a cire kan mutum, za a je a dasa bam a masallaci, duk waɗannan suna samun irin waɗannan maganganun ne daga cikin littattafan Ibn Taymiyya, domin duk shi yake koya musu waɗannan ayyuka da suke na jihadi. To da haka ga wannan daga ciki, ku ji me yake cewa. Shi Shekau ɗin shi ne ya ƙara tabbatar da alaƙar su da su 'yan Izala, Salafawa, Wahabiyawa, wanda shi wannan basalafan ya fito ke cewa wai kaza da kaza, yana so ne wai ya wawantar da hankalin mutane, wanda ba shi wannan mutumin ba mutane ma ya kamata su san shi ba. Lokacin tun hawan mulkin shugaban da yake mulki a wannan lokacin, suna daga cikin waɗanda suka dinga ba da shawara, suka je suka ba da shawarwari dangane da halin da mutane suke ciki. To da wannan maganar da ka fito kana yi, da zuwa kai ka je gaya masa ga halin da ake talakawa suke ciki. Duk da wani abubuwan za ga hadda laifin mu talakawan, za mu fito mu zo mu yi su fito ka dinga zaɓen mutum baka san mutum zai maka abin da ya kamata ba. Yanzu gashi da ƙarshe duk in wahalar ta zo akan talakan za ta ƙare. Sai ga yanzu an mai da ran ɗan adam ba a bakin komai ba. Duk da wannan abun magabatanmu sun gaya mana wannan abun shiryayyen abu ne, kuma mutane suna ta gani, musamman suna ganin abin da yake faruwa. Wannan lokaci ne wanda za a mamayi Afirka na biyu, wanda akwai abubuwan da ake sa ran, ana sa ran nema a rusa ita ƙasar gabaki ɗaya da mutanen da suke cikinta. To wannan ya sanya za ga ana ta yin abubuwa kala-kala a cikinta, an mai da ran ɗan adam ba bakin komai ba. Sannan kuma su da suka fito suka ce su suke zaɓen nan, suke kaza suke kaza, yanzu kana jin wani daga cikin su, daga cikin waɗanda suka fito suka taya niyan nan lokacin siyasa a zaɓe in yayi su fito su ce kaza su ce kaza, yanzu kuna ganin su suna fitowa suna maganganu dangane da halin da talakawa suke ciki? Sai an yi magana kuma sai kowa ya fito ya ce shi yana da bakin magana. To ga dai magana da nake so in sanya muku dangane da shi mutumin nasu.
ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية. المعاصي لا المباني. ولسنا مع الشيعة ولا مع التجانية ولا مع كشبندية، شاذلية، ماتريدية، معتزلة، أي نوع من أنواع هذه البدعة نحن لا ندين بها، ونوضح هذه المسائل إن شاء الله كما وضحتها أهل السنة والجماعة. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: نحن أهل السنة والجماعة متفقون إذا قلنا لا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستهله، إنما نعني المعاصي لا المباني. هذا قول ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية.
To kaji ba? To wannan iyakacin waɗannan abubuwan ya kamata su bayyana mana da su wane ne Salafawa. Ya kamata mutane su yi taka tsantsan da su, su daina shishige musu, domin mutanen nan wallahi ni nake gaya muku wannan za a zo za ku faɗa, tunda ai yanzu ma muna gani. Dan yanzu matsalar fa ita wannan Izala ɗin nan fa nan gaba matsalar ta sai ta fita Boko Haram ɗin. Kuna mamaki da dangane da waɗannan maganganun da nake gaya muku. Nan gaba ni nake gaya muku, in dai waɗannan mutanen ba a taka musu burki ba dangane da irin waɗannan abubuwan da suke aikatawa, to wallahi nan gaban matsalar su sai ta fita Boko Haram ɗin da ake magana. To ala iyalin dai ba wannan shine abin da nake so na mai bayani ba. Abu na biyar da nake so na bayani dangane da shi shine maganar da yake magana dangane da bayan ya gama waɗancan maganganun, ya ce ya ɗauko wani tsohon wani ɗan Shi'a da ya sani, An sanya shi dangane da zuwa aikin haji. To wannan ɗan shi'an shi ya ta ƙoƙari ya dinga sanya ana ta tsuga musu kuɗin jirgi domin ya musu tsada an za su fita aikin haji. Wannan magana ma abun kunya ne, wannan duk wanda ya ji kama dole ma ya maka dariya. Shin dama idan za ka je aikin haji ba za ka iya, tunda Allah ne dama ya maka arzikin da zaka har ka iya tashi ka tafi aiki domin ka je ka aikin hajjin ba, shin ko nawa aka sanya maka in dai har daman kana so ka je ka aikin hajjin ba za ka iya biya ba domin ka je ka aikin hajjin? Sannan kai fa ka iya takawa ka je fadar shugaban ƙasa domin neman na tuwo. Me ya sanya tun da har kan iya zuwa kuna da saman da za ku iya zuwa ku yi magana a yi muku da abin da kuke so, me ya sanya a wannan lokacin ba za ka je kai wannan maganganun ba? Sai lokacin da ka samu kake so ka samu damar da za ka kulla wa 'yan shi'a shari sai ka faɗi wannan maganganun. Ana abun kunya ne, duk wanda ya ji wannan magana ta ya san tatsuniya ce. Wannan da 'yan wasan Hausa inda son samu ne da kai da Kabiru Gombe ya kamata ku je ku cike fam da can ne ya fi dacewa da ku, amma ku zo ku shiga riga ta malanta kuna so ku ɓata malanta. Ya kamata ku san me kuke. Sannan kuma abu na gaba wanda nake sa ran zan rufe da shi, ya yi magana dangane da Iran, kuma yana magana cewa wai me za a je a yi a Iran da sauransu, wanda kuma shi ma yana so ne ya soki Iran ɗin ne, to amma ba zai soke ta ba sai ya biya haƙƙaƙa abin da yake so ya haƙƙaƙa na wancan magana ɗin da ya yi, to shi ne yake so ya soki Iran ɗin. To amma sai muka samu kuma daga cikin wasu daga cikin malamansu muka ji yana magana dangane da Iran ɗin, yana cewa yana faɗin cewa a inda ake mutunta mutum da sauransu babu inda ya kai Iran, hatta malamin ana mutunta shi ana daraja shi babu inda ya kai Iran. To ba dai kafin dai ma na gaya muku ɗin tukunna ku fara ji daga bakin malamin tukunna. Gashi nan bidiyo ne da muryarsa da kuma yayin da yake magana ɗin.
Haka malamai suke fama da kowane shugaba, kowane shugaba ga malamai. In local government ne, local government. In ka je local government, chairman local government bai ganin malaman local government ɗin nan da gashi, bai ganin su da gashi. In ka je state haka, gwamna bai ganin malamai da gashi. In ka je federal, federal bai ganin malamai da gashi. Ba su da mutunci. Balle ma sari da suke cewa alhali mutanen nan suna ɗauke da ayoyi da wahayi da zai shirya da al'umma. Ba sa son nasiha, a su ne shirya, sai dai su shirya da kai har su gaya ma wanda za ka ci da ba za ka ci ba. To haka muka zama alamin islami, ko ina ka je haka, duka alamin islami shugabannin suke danne malamai. Shugaban siyasa shine ƙasar da kawai aka samu rangwame malamai suke da ɗan takabus shi ne ƙasar Iran. Ita kaɗai ce malamai suke da daraja. Amma duk ko ina malami wulaƙantacce, alhali kuma a wurin shi ya kamata a samu shirya, wannan ya dace, wannan bai dace, hanya daidai da abu abin da ya dace.
To kun ji abin da malamin nan yake magana. To iya wannan ma ita amsar magana kace. To ka je wanda daga cikin basalafe dangane da ƙasar da kake cewa me za a je a yi ta, duk da mu mun san ƙasar nan akwai imami daga cikin jerin imamai a cikin ita wannan ƙasa ɗin. To duk wani wanda ya tashi ya je Iran ɗin nan, duk da Iran ɗin nan ta fi ƙasar da kake ciki, dan baka taɓa zuwa cikin ƙasar ba ne kaga yadda ƙasar take. Sannan kuma ƙasar nan duk wani ɗan shi'a za ga ya tashi daga Najeriya ya je Iran, me yake zuwa yake yi? Ɗayan biyu ne, ko zai je karatu Ko kuma zai je ya ziyarci waɗannan bayan Allah, kabarin Imam Rida da sauran a'immatu ahlul baiti, jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai sa a nan Iran ɗin waje sassa sassa, kamar yadda mu a nan da muke nan akwai guraren ziyara, akwai annabawan Allah a nan, akwai Imam Ali da Imam Husaini da dukkanin ba'adun wasu sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk a cikin wannan inda muke akwai guraren ziyara mabambanta. To waɗannan guraren da ake zuwa ake yin ziyara ɗin nan, su kuke baƙin ciki da su wanda ake ziyarce-ziyarcen nan. Wannan ya sanya kuka samu damar da kuke faɗin dukkanin maganganun da kuke faɗa dangane da irin waɗannan ƙasashen. Ba ma abin da ba kwa faɗa dangane da su. To amma su mutane da suke sauraron ku, ya kamata ya kasance duk abin da kuka ji wani ustaz ya zo ya fito yana faɗi, domin mafi yawan su maƙaryata ne, daga yaran nasu har manyan nasu. Mutum bai jin kunya ya zo ya shirga maka ƙarya. Ya kamata da abin da mutum ya gaya maka, kafin ka yadda da wannan magana ɗin, ya kamata ka yi taƙiƙi, ka yi bincike akan wannan abin, shin gaske ne ko aka san haka ne. Amma za ga majority a tabbatin zagin sahabban nan, shirin da kuka an yi, kuka samu damar da kuke faɗin maganganu a kai, alhalin kuma ku ke zagin sahabbai. Ni in akwai wani ɗan izala da isa ya zo gabana ya ce mun ba sa zagin sahabbai, ya fito mu yi gaba da gaba da shi, zan tabbatar masa da wannan magana ɗin, ko ya gamsu ko kar ya gamsu, zan tabbatar masa. Wannan yana daga cikin abu na biyu ko na farko da yake da ya danganci aƙidar ta izala. Yawa, sai magana da nake so na yi na gaba shine dangane da Imam Ali alayhi salam, da waɗannan abubuwan nake so na rufe. Da na ɗan fara ɗauko magana ɗin sai kasance sai na katse, saboda ba mahallin da nake so na ya raddi a kai ba, na ya kamata in sako wannan magana ɗin ba, ya kamata dama in sako ta ne a ƙarshen magana na. To dangane da magana dangane da Imamu Ali, ya kamata mutane su binciki littattafan tarihi, hatta littattafan, ban ce maka wai dan ni ina ɗan shi'a ba ka je ka binciki littafi na na shi'a ba, ka koma cikin littattafan su ahlus sunna din. Akwai littafin Sahih Bukhari, akwai Sahihul Muslim, akwai Musnad Ahmad. Waɗannan littattafan dukansu sun kawo ruwayoyi dangane da kalifofin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga dukkanin ɗalibin ilimi mai so a gaya masa nomba ya je ya bincika a cikin waɗannan littattafan domin ya gani da idansa da tabbatarwa da kansa haka, za mu yi masa bayani yanzu, sai ya je ya binciki waɗannan littattafan. A cikin Sahihul Bukhari, idan mutum ya je duba juzu'i na a cikin shi Sahihul Bukhari, juzu'i na 9 kenan, Kitabul Imama, idan ya je duba cikin littafin imama, zai duba shafi na 100. Idan ka je ka duba shafi na 100, za ka ga su wane ne waɗannan da mutanen da suke nuna ƙiyayyarsu ga su, ba sa fitowa su bayyana wa mutane waɗannan su ne kalifofin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda zan kawo in na gama kawo muku isnadan, zan kawo muku waɗanda suka rawaito waɗannan hadisai, kuma hadisai ne ingantattu. Sannan kuma a cikin Sahih Muslim shi ma ya kawo a cikin kitabun Ammarat, ya kawo a cikin babi, a cikin babinsa shi ma ya kawo wannan magana ɗin. Sannan kuma a cikin Musnad Ahmad shi ma ya kawo a cikin juzu'i na 1, shafi na 398, shi ma ya kawo wannan babi nasa wanda yake magana da kalifofin Annabi guda 12 ne, wanda da kan Imamu Ali zuwa har kan sahibul asar wa zaman Imamul Hujja, wanda ya kawo wannan riwaya ɗin ga dukkanin wanda yake so ya san su wane ne kalifofin Annabi. Yana da kyau ya je ya binciki waɗannan littafin, ba wai kawai dan malami ya hau kan mambari ba ya zo ya shirga maka ƙarya ya ce maka wai su wane su ne kalifofin Annabi. Ba haka ba ne, aka san haka ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah, malamai, mu cire son zuciya, mu zo mu ciyar da al'umma haƙiƙanin gaskiya, faɗar da al'umma haƙiƙanin gaskiya, ba abin da yake na rai ba. Sannan fa shi Imamu Ali nan da suke ta gaba a kansa, shi ne fa wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga hannunsa a hajjin bankwana ya ce man kuntu maulahu, ya ce fa haza Ali maulahu. Wanda akwai wata riwaya da ta zo wanda Abu Hurairah ya nakalto wannan riwaya, inda daga cikin waɗanda suka tashi yi wa Imamu Ali mubai'a, daga ciki akwai Umar bin Khattab. Abin da yake cewa man kuntu maulahu fa Ali, sai ya ce, sai faqala Umar, sai Umar bin Khattab yake cewa bakayan bakayan laka ya bin Abi Talib, asbahata maula wa maula kullu muslim. Wannan yana daga cikin zantukan da Umar bin Khattab ya yi a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nasabta Imam Ali ya zamto cewa shine kalifansa a bayansa. Duk da su suna fitowa suna cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi wasilci ba, wanda kuma aka san haka ne. Akwai ruwayoyi masu tarin yawa. Idan akwai wani basalafe da yake ja dangane da waɗannan ruwayoyin, ya zo mu zauna ni da shi, ko wane ne shi, ko da ku shi wanda nake yi wa raddin ne, ya zo zan zauna da shi akan wannan abu, sai ya zo ya tabbatar min da nashi hujjojin, ni ma kuma zan kawo masa na hujjojin a cikin littattafansa da kuma na littattafan. Saboda musamman idan mun kawo musu maganganu a cikin littattafanmu, suna cewa ai ba su yarda da littattafanmu ba. To anakan zan kawo maka anakan, in ya so in na kawo maka anakan ka ce baka yarda ba. To insha Allah wa dai anan zan dakata. Insha Allah idan da akwai kuma wani dan izala da ya fito yayi tari, ko da ku Musa Asadu Sunna ne, ko in ce Asadul Izala, ko da shi ne ya fito yayi tari, ina nan ina jiransa. A nan zan dakata, ina cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.